Bayan ta zara hijab ɗin ta cire komai nata ta ƙaraso gaban gado. Duk a tunaninta ta ɗauka daɗin kallon ne, sai da ta ji daɗin ya wuce misali sannan ta ajiye wayarta tare da kallon gabanta. Sai a lokacin idanuwanta suka sauka kan Na'ima da take ta faman tsotson gidan daɗinta. Ta ɗora hannuwanta saman ƙirjinta tana matsa breast ɗinta. A haka ta dinga surutai. Na'ima ta jima tana gidan daɗin Cuci kafin Cuci ta miƙe ita ma Na'ima ta kwanta Cuci ta fara. Tana nan kwance cikin bedroom ɗinta ta ji sambatun suna tashi. Allah ya haɗa ni da 'yan iskan yara wallahi, duk sun bi sun damu mutane a gida. Ta ƙarashe magana haɗe da zabga uban tsaki ta miƙe tsaye ta shiga toilet. Dan sambatun nasu na damunta sosai na motsa mata da sha'awa. Hajiya Maryam tana barin gida bata tsaya ko ina ba sai gidan ƙawarta Hajiya Lami. Tana addu'a Allah ya sa tana gida bata tafi Dubai siyan kaya ba dan sun kwana biyu ba su yi waya ba. Ai kuwa addu'ar nata bata karɓu ba don kuwa tana zuwa gidan tun kafin ta shiga ciki ta tambayi mai gidanta ya ce ba ta ƙasar. Cikin sanyin jiki ta sake juyawa ta hau motarta ta nufi gidan Sadiya. Dan Allah ya sani tana so ta samu wanda za ta gaya ma damuwanta don wannan halin da take ciki dole tana buƙatar mai rarrashinta. Bayan ta ƙaraso ƙofar gidan bata shiga da motar ta ba kamar yadda ta saba shiga, don kuwa yau a waje ta barta. Ta nufi ƙaramin gate ɗin gidan tana addu'a Allah ya sa Sadiya ta saurare ta. Knocking ƙofa ta gate man ya zo ya leƙo, ganin Hajiya Maryam ce a gidan ya sa shi buɗe mata ƙofar. Sanda zuwa ya mata haɗe da gaishe ta, bayan ta amsa gaisuwar tasa ta tambaye sa Hajiya Sadiya na nan, ya ce tana nan. Hamdala ta yi a ranta. Cikin sanyin jiki ta wuce cikin gidan da sallama ta shiga falon, ba kowa a ciki. Wuri ta samu ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Sannan ta soma ƙwalla Na'ima kira, "Na'ima, Na'i." Bata ci gaba da kiran ba sakamakon nishin da sambatun da take ji yana tashi daga cikin bedroom ɗin baƙi. Shiru ta yi tana sauraron sambatun. Waɗannan wani irin fitinannun baƙi Sadiya ta samu haka? Ta tambayi kanta haɗe da miƙewa ta yi ɗakin. Tana zuwa ta saka hannu ta murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe ta shiga. Sakamakon ganin Na'ima da wacce wata bata san ko wace ce ba suna lashe-lashe da tsotso-tsotson juna ya sa ta ta ja ta tsaya ta shiga yin salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Maryam, me zan gani haka Na'ima? Ɗagowa duka suka yi suka kalle ta bayan Cucu ta gama ƙarewa Hajiya Maryam kallo. Ta mai da dubanta kan Na'ima da take kwance tana kallon Hajiya Maryam ɗin. Ta buɗe baki ta shiga tambayin ta, "Na'ima, wace ce wannan ɗin? Na ji ta kira sunanki." Taɓa baki Na'ima ta yi haɗe da buɗe baki ta ce, "Wallahi ƙawar Hajiya ce." "To dan tana ƙawar Hajiya shine za ta shigo min bedroom ɗina ba knocking?" Cucu ta sake tambaya haɗe da kallon Hajiya Maryam cikin rashin kunya ta buɗe baki ta ce, "Malama, ki fita ki ba mu waje mu ji daɗin mu. Ki tafi can wajen ƙawar taki." Baki Hajiya Maryam ta buɗe da niyyar yin masifa sai Cucu ta katse ta ta hanyar cewa, "Kar ki kuskura dan baki san ko ni wace ce ba, amma ki je ki tambayi ƙawar taki wace ce ni za ta gaya miki." Kwafa Hajiya Maryam ta yi ta juya ta bar bedroom ɗin tana mamaki inda Hajiya Sadiya ta samo wannan fitinanniyar yarinyar haka. Tana barin bedroom ɗin bata tsaya ko ina ba sai ƙofar bedroom ɗin Hajiya Sadiya. Knocking ta fara yi can cikin toilet, abin duniya duk ya dame ta, ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji ana mata knocking. Shiru tai tana tunanin wa zai mata knocking ɗin bedroom. Kar fa a ce Ibrahim ne ya zo. Kai ina, gaskiya ba zai yadda ya zo gidan nan yanzu ba. Da bai san abin da Cucu ta yi ba zai zo, amma yanzu kam da wuya ya zo gaskiya. Jin an ci gaba da knocking babu ƙaƙƙauta ne ya sa ta fito daga cikin toilet ɗin, ta yi bakin ƙofa ta ja ta buɗe. Cikin mamaki ta tsaya kallon Hajiya Maryam da lokaci ɗaya ta fita hayyacinta. Kai in ka ga yadda ta koma sai ka ɗauka Alhaji ne shekara yana cin amanarta, nan kuwa na yau ne kawai. Ganin Hajiya Sadiya bata ce mata ta shigo ba ne yasa ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce, "Ƙawata, zan iya shigowa?" Kasance Hajiya Sadiya akwai ta da tausayi yasa ta gyaɗa mata kai haɗe da matsawa ta bata hanya ta shiga. Mai da ƙofar ta ita ma ta rufe ta koma ciki. Zaune ta same ta saman kujerar da ke manne da gado ta rafka uban tagumi. Ƙarasa Hajiya Sadiya ta yi ta zauna kusa da ita ta buɗe baki cikin sanyin murya ta shiga tambayanta, "Ƙawata, lafiya na ganki haka?" Ai Hajiya Sadiya bata rufe baki ba Hajiya Maryam ta faɗa jikinta ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. "Subhanallahi, a gaskiya abin babba ne," ta faɗa ta shiga shafa mata baya. Sai da ta yi kuka mai isar ta tukun kafin ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɗaura su akan Hajiya Sadiya ta buɗe baki ta soma magana. "Hajiya, Alhaji ya ci amanata. Alhaji ya cuce ni ƙawata. Ba zan taɓa yafe masa ba. Aure ya shi ma? Yo ƙawata, ba gara aure ba akan abin da ya min. A gabana Alhaji da 'yar aikin gidana suna sambatu. A yanzu haka ba na bar su suna yi. Sai kukan daɗi yake kamar ƙaramin yaro. Duk da in wani abu ya shiga tsakaninmu da Alhaji yana sambatu, amma wanda na ji na yau ko rabin na bai kai ba." Ta ƙare magana haɗe da sake fashewa da kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mazan yanzu abin tsoro ne, gabaki ɗayansu mayaudara ne. Allah ya saka mana ƙawata. Hajiya Sadiya ta faɗi cikin sanyin murya. Cikin sanyin murya ita ma Hajiya Maryam ta amsa da amin. Ta ƙara da cewa wallahi ƙawata har saki na yi, ya kore ni da dukkan ma'aikatan gidan, mai gadi da kuma direba, su kaɗai suka rage a gidan yau. Yanzu alhajin naki ne ya sake ki ce ki tafi saboda wata banzar 'yar aiki? Ko da yake ni ma gashi nan ina fama da 'yar aikin nawa. Wallahi 'yan aiki yanzu ba su da kirki, ba su da mutunci ko kaɗan, cewar Hajiya Sadiya. Masu aikin sun miki wani abu ne ƙawata ke ma? Kwashe komai Hajiya Sadiya ta yi ta faɗa a ƙawarta. Bayan ta gama gaya mata ta ɗago ta kalle ta, ta ce kin ji abin da ya faru da ni ƙawata. Kuma ba kowa ya sa ni cikin wannan halin ba illa Alhaji. Da ya amince ranar ya samo min mafita da duk haka bata faru ba, tunda ban taɓa yin haka ba. Cap! Gaskiya abin bai yi daɗi ba. To yanzu wace shawara kuka yanke ke da Ibrahim ɗin? Faɗa mata ta yi bayan ta gama gaya mata ta ce to kin ji shawarar da muka yanke. A jiya zuciya Hajiya Maryam ta sauƙi haɗe da buɗe baki ta ce gaskiya wannan shawara ta yi sosai. Kuma ta haka ne kaɗai za ku samu damar bugun cikin ta ta faɗa muku inda sauran videos ɗin suke, ya karɓa ya goge su ku huta, daga nan ku yi maganin 'yar banza. Haka ne. To yanzu ke kuma me abin yi akan matsalar ki? Wallahi ban ma sani ba ƙawata, amma ina ga dole na je na nemo boka. Ko da da bana zuwa wajen boka dan jikina ya bani wajen boka Laure ta je. Tunda Alhaji bai taɓa cewa yana son ta ba, asali ma ko kallon Laure ban taɓa kama shi yana yi ba. To kin ga ko akwai lauje cikin naɗi akan wannan soyayyar tasu. Hajiya Maryam ta ƙara magana. To in dai haka ne bai kamata ki damu kanki ba, tunda duk abin da Alhaji yake ba a cikin hayyacinsa yake ba. Haba Hajiya Sadiya, ta ya ba zan damu ba? Kin ga dole na damu, haka ne kuma, amma duk da haka matsalar taki akwai sauƙi in har kina da kuɗi a hannu, sannan kina da malami ko boka da zaki je wajen su ya karya asirin. Ni ina gama asiri kaɗai za a karya, da an karya shi shikenan Alhaji zai da hannunki. Kuma wannan sakin da kika ce ya miki tunda ba a cikin hayyacin sai sake ki ba, auren ki na nan. A jiya zuciya Hajiya Maryam ta sauƙi ta buɗe baki ta ce haka ne ƙawata, yanzu yaushe daɗin Zara da wannan fitinanniyar yarinyar za su dawo? Ai Hajiya Sadiya na jin Hajiya Maryam ta ambaci dawowar daɗi da Sakina sai ta ji gabanta ya faɗi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ba Hajiya Maryam amsa, gobe za su dawo wallahi. Duk a tsorace nake dan gani nake kamar Cucu za ta gaya Alhaji abin da ya faru. Kuma daman kin san 'yar aikin amaryarsa ce. To ai kuwa dole ki kira Ibrahim ɗin ki faɗa masa ya samu ya zo gobe da safe ya ga Cucu su daidaita tun kafin Alhaji ya iso. In ba haka ba idan suka da ta koma fat ɗin amarya ba lallai ki ƙara ganin ta a fat ɗinki ba, ƙila ma daga nan ta nuna Alhajin bidiyon. Hajiya Maryam ta ƙare magana. Tun kafin Hajiya Maryam ta rufe baki, gumi ya shiga keto mata a goshi. Ɗan kwalinta ta cire ta fara fifita da shi. Hajiya lafiya kuwa? Hajiya Maryam, ta ina zan ki tambaye ni lafiya? Dole gumi ya keto min. Ke baki ji me kike cewa ba? Haka ne, amma ki kwantar da hankalinki. Ki bar maganan a waya. Ki kira shi, ki ce masa ku haɗu inda kuka taɓa haɗuwa sai ku samu ku tattauna komi a natse. Ki lallaɓa shi ya zo da daddare ya ga Cucu, don ina ganin haka zai fi. Haka ne Hajiya, ba damuwa, bari na kira shi na ce ya same ni a hotel ɗin da muka haɗu kwanakin baya. Yauwa ki kira shi, Hajiya Maryam ta faɗi. Danna Ibrahim kira ta yi. Ya je duba sabon gidan da Alhaji Nuru ya ce za su koma in ya dawo, yana ganin komi normal. Ya sa an share, duk da kuwa an yi fenti an saka kayan ɗaki da komi. Yana cikin duba ya ji wayarsa na ringin. Ciro waya daga aljihun rigarsa ya duba mai kiran, ganin Hajiya Sadiya ce take kiransa ya sa shi saurin ɗagawa haɗe da ƙarawa a kunne. Kafin ya buɗe baki ya magana Hajiya Sadiya ta riga shi da cewa Ibrahim, ka same ni a hotel ɗin da muka haɗu ranar nan, akwai maganar da nake son tattauna. Hajiya, hotel kuma? Bayan ga abin da ya faru shine zaki ce na same ki a hotel salon wani ya ƙara ganin mu? Amma dai ka fi kowa sanin cewa gobe Alhaji zai dawo ƙasar ko? Kuma yarinyar nan 'yar aikin amaryarsa ce. In ta koma fat ɗinta ba lalle ba ne na ƙara ganin ta a fat ɗina. Shegiyar yarinya ce, komai za ta iya yi akan kuɗi, don haka zaɓi ya rage naka, ko ka same ni an jima a can mu tattauna mu tsara komai, ko kuma ka zauna asirin mu ya tono. Tana kaiwa nan kit ta katse kiran. Ya ce ba zan zo ba. Hajiya Nafisa ta ce ya ce ba zai zo ba. Hajiya Nafisa ta tambaya. Cikin ɓacin rai Hajiya Sadiya ta ce rabu da ɗan rainin wayo, wai ba zai je hotel ba. Cap, to gaskiya akwai matsala, cewar Hajiya Maryam. Babu wata matsala insha Allah, saboda ina da tabbacin zai je. Kin tabbata? Cewar Hajiya Maryam. Sosai na tabbata. Bar ma ki gana tashi na shirya. Na je yamma na yi, ta faɗa haɗe da tashi ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinta ta shirya ta yi tsaf-tsaf. Bayan ta gama ta juya ta kalli Hajiya Maryam ta ce tashi mu je ki raka ni.
A'a, ba inda zani, ina nan, je ki dawo ki same ni ki gaya min yadda kuka yi. Ok Tom, shikenan, bari na je, Hajiya Sadiya ta faɗi haɗe da yin bakin ƙofa. Jira ni na je na shigo da motata, na bar ta a waje tun ɗazu. Hajiya Maryam ta faɗi haɗe da miƙewa. Fita suka yi, suna fita Hajiya Sadiya ta hau motar ta, mai gadi ya buɗe mata gate, ta ja mota ta wuce hotel ɗin da za su haɗu da Ibrahim. Ita kuma Hajiya Maryam ta fita ta je ta shiga da motar ta ciki ta yi fakin ta koma cikin gidan. Laure da Alhaji Musa sosai suka faranta a ransu. Bayan sun samu natsuwa suka shiga suka yi wanka suka fito suka shirya suka fito falo. Bayan sun fito ba su tsaya ko ina ba sai gaban dining. Abinci ta zuba masa ta tura masa gabansa, ta ja kujera ita ma ta zauna, ta kalle shi cikin so da ƙauna ta buɗe baki ta ce, "Alhaji, ka ci abinci, na san yunwa kake ji. Zan ci amma ke ma ɗauko spoon sai mu ci tare." Ba ta yi musu ba ta ɗauki spoon ta ɗebo abinci ta kawo setin bakinsa. Bai Musa bai buɗe baki ta zuba mai abinci ya fara tauna. Haɗe da ɗiban abinci shi ma ya bata. Haka suka dinga yi har sai da suka ƙoshi suka miƙe suka koma tsakiyar falo ta kunna musu kallo. Suna cikin kallon wani American film suka ga wani ya zo ya runguma matarsa da ke girki ta baya haɗe da sakar mata kiss a wuya yana shafa saman gidan daɗinta. Wani irin banƙare ƙirji matar ta yi haɗe da ajiye cokalin juya abincin gefe ta juyo ta fuskanci mijin nata. Wani irin riƙo ƙugunta ya haɗe da ɗaura bakinsa saman nata ya shiga kissing ɗinta, ita ma ta shiga mayar masa da martani. Kafin ka ce me sun gama rikita juna ya juya ya kashe gas ɗin ya ɗauke ta cak ya wuce bedroom da ita. Wani irin miƙa Hajiya Babba Alhaji Musa ta yi da ke cikin gajeren wando. Laure na kwance saman cinyar shi ta ji wani abu na taɓa mata ɗinta. Juyawa ta yi ta kalli Hajiya Babbar Alhaji, wani irin miskilin murmushi ta saki. Ya tura mata Hajiya Babbar sai ya ci gaba da haƙarta tare da ƙwaƙular ta son ransa. Laure abin nema ya samu. Hajiya Sadiya bayan ta ƙarasa hotel ɗin ta yi parking, fitowa ta yi ta nufi ciki. A reception ta tsaya ta biya kuɗi ta karɓi key ɗin ɗakin da ta zaɓa kan nan ta yi ciki. Tana shiga ɗakin hotel ɗin zama ta yi gefen gado tana jiran Ibrahim ya ƙaraso. Ɓangaren Ibrahim kuwa yana ganin Hajiya Sadiya ta katse waya zira waya cikin aljihu haɗe da juyawa ya fita ya hau motarsa ya kunna ya wuce hotel ɗin. Yana addu'a Allah ya sa ba wanda zai gan shi. Bayan ya ƙarasa hotel ɗin ya ɗauko takunkumi da ke cikin mota ya saka kannan ya wuce cikin hotel ɗin. A reception ya tsaya shi ma ya buɗe musu fuska suka gani ya maida takunkumin ya sake rufe fuskar nasa. Kasancewa kafin Hajiya Sadiya ta wuce ta nuna musu hotonsa ne yasa suna ganin sa suka gane shi. Take suka faɗa masa lambar ɗakin, ya yi musu godiya ya wuce ciki. Yana ƙarasa gaban ɗakin ya ɗaura hannunsa saman handle ɗin ƙofan ya buɗe ya shiga haɗe da mai da ƙofa ya rufe ya ƙarasa ciki. Tana kallon sa har ya ƙarasa cikin bedroom ɗin.